Masu sauraron mu, mutanen kirki, mutanen albarka. Idan kuna buƙatar a tallata muku hajar ku a wannan channel tamu da kuma ɗaya channel ɗin tamu, za ku iya tuntuɓar wannan lambar wayan 090 63 92 11 51, 090 63 92 11 51. Mutane su ne kasuwa, ba yawan rumfa ba. Jarababbiyar ƙwaila, kashi na 19. Shi dai burinsa kawai ya samu nutsuwar da yake so ya samu, amma abin ya citira. Wani irin su yake yi mata, yana haɗa gumi, jikin shi ko ina yana karkarwa kamar an jona mishi lantarki. Bakin shi ko ya ƙi buɗuwa balle ya samu damar furta wani abun. Wani irin daɗi yake ji wanda bai taɓa tunanin akwai shi ba a duniya. Ji yake yi kamar zai suma, bakin shi yake son ya buɗa yayi ko ihu ne, amma bakin ya ƙi buɗuwa. In banda gurnani babu abin da yake yi cikin wani irin yanayi da ba zai misaltu ba. Kusan awa 1.5 yana abu ɗaya, daɗin sai ƙaruwa yake yi, amma fa ya gagara yin. Hafiz kuwa tun yana duba mintuna har ya koma duba awanni. Addu'a kawai yake yana fatar a ce ba har yanzu Shahid na tare da Jannat ba, domin ko babbar mace aka yi wa wannan daɗewar sai ta raina kanta, balle Jannat jinjirar yarinya. Yana cikin wannan tunanin ya ji Shahid ya saki wani irin ihu yana faɗar, "Na shiga uku Daddy na, zan mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh my God," ya faɗa a mugun gigice lokacin da ya samu kalaman bakin shi suka zo mishi. Yana gantsarewa tare da manna ƙugunta da nashi a mugun birkice, idon shi sai ƙaƙƙafewa yake yi, yana ji kamar ana zare mishi wani abu ne a cikin jikin shi. Sosai ya riƙe ta yana yin wannan fitinanniyar cikin mawuyacin hali, ga daɗi ga azaba. Kafin ya gama fidda damuwar shi kawai shi ma ya sume a jikinta. Hafiz kuwa a razane ya miƙe jin abin da Shahid ɗin ke faɗa. Hankali a mugun tashe yake maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin dai bai da damar shiga ya ceci Jannat, kuma tabbas yanzu ya gano tun ɗazu yana a kanta ne, sai yanzu ya yi. Wani irin kuka ne ya zo mishi babu shiri, yana ta salati tare da kiran Ubangiji, domin bai san wa zai kira ba ya sanar da shi wannan abun, kuma bai san ta yaya zai ba wa Jannat taimako ba. A nan ya zube zaune jagab yana jiran tsakanin kusan awa 1 Shahid bai fito ba, kuma babu ko motsin su. Abin da Hafiz bai sani ba, daga Shahid har Jannat a sume suke, ta yaya za su fito? Hakan Hafiz ya ƙara mayar da wata awa ɗayan babu su babu dalilin su. Tuni zuciyar shi ta fara tsinkewa, tunani yake ko dai Jannat ta mutu ne shi yasa Shahid ya kasa fitowa, ko wani mugun abu ne ya same ta. Gayi baya da damar shiga domin bai san a wanne yanayi zai same su ba, kuma shi bai san abin da zai yi a kai ba. Gabaki ɗaya Hafiz ya shiga tashin hankali, in banda salati da addu'a babu abin da yake yi. Yana cikin wannan yanayin ne wani tunanin ya zo mishi. Cikin sauri ya miƙe tare da ficewa daga gidan ya nufi part ɗin Isha, domin ya san ita kaɗai ce take da damar shiga inda suke ko a yaya suke, tun da larura ce. Jannat dai jikar ta ce, Shaidu kuma mahaifiyar shi ce, saboda hakan shari'a ta bata damar ganin shi a kowanne yanayi in dai da larura. Da wannan tunanin ya faɗa falon Isha kawai kamar an jefo shi. Da sauri Isha da Imran suka bi shi da kallo cikin mamaki. Imran ya ce, "Ya Hafiz, lafiya kuwa?" Dan sai ta nutsuwar shi ya kana ya ce, "Lafiya Imran." Isha, please taso ki ga dan Allah. Yayi maganar kamar zai yi kuka. Yanayin shi Isha ya sa bata ce komai ba, ta miƙe kawai ta bi shi, ƙirjinta na lugude. Ganin sun yi faɗin Shahid ya sa gabanta tsananta faɗuwa, amma hakan ta dake suka shiga har cikin falon gidan. Saman bene ta ga yayi, bata ce mishi komai ba, ta bi shi har bakin bedroom ɗin Shahid. Tsayawa ya kana yayi knocking ƙofar kusan sau uku, amma shiru. Idon shi cike tab da ƙwalla ya kalli Ishi a marairaice ya ce, "Please Ishe, ki shiga." Wani irin dum Isha ta ji, sai a yanzu ne ta samu damar buɗe bakinta da yayi kamar an ɗaure shi, ta ce, "Me ke faruwa ne Hafiz? Mutuwa babana yi ko wani abin ne ya same shi?" Domin ita fa san bata kawo cewar Jannat ba. Ƙasa Hafiz yayi da kanshi kana ya ce, "Ni ma ban sani ba Ishi, abin da nake son tabbatarwa kenan, kuma ba zai yiwu na shiga ba tunda ban san a wanne yanayi zan same su ba." Shiru Isha tai tana tunanin kalaman shi kafin ta murɗe ƙofar kawai ta shige cikin fargaba. Ɗakin ta bi da kallo kafin ta ja ƙafafuwanta zuwa bakin bed ɗin inda ta hango su kwance kamar gawa, kowanne babu komai a jikin shi. Sai dai Shahid da ciki yake, kuma hannuwan shi ɗaya na akan gaban Jannat, ya rufe wurin sosai yadda ba za a iya ganin shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Isha ta faɗa a razane, tana ja da baya tare da waro dukkan idanuwanta waje cikin tashin hankali da ruɗani. Lafiya Ishe, me ya same su? Ko Jannat ta rasu ne? Hafiz ya faɗa a gigice. Isha kan bata ce mishi komai ba domin ba ta da zarafin yin wata maganar a yanzu. Hannunta na rawa ta ja blanket ta rufe musu jikinsu kafin ta ɗauki boxers ɗin Shahid ta saka mishi, kana ta ɗauki wata riga da ta gani a bedroom ɗin ta saka wa Jannat. Bedroom ta shiga a gigice ta ɗebo ruwa tare da watsa masa a fuska, sai dai Jannat ta ja doguwar ajiyar zuciya, amma Shahid ko gizo bai yi ba. Ƙara watsa masa ruwan Isha ta yi, nan still bai motsa ba, amma Jannat ta saka kuka cikin muryar wanda a galabaita take faɗar, "Wayyo Allah na uncle, wayyo uncle Shahid na zafi, ka bari please, dan Allah ka yi haƙuri uncle." Isha bata san damar ce mata komai ba sai da kukanta ya subuce mata. Cikin sauri ta ce wa Hafiz da ke bakin ƙofar yana ta magana tun ɗazun ya shigo su kai su asibiti. Aiko cikin hanzari ya banko ƙofar ya shigo. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," yake maimaita. Cikin hanzari ya kira Harun suka ɗauki Shahid domin Jannat kam tuni Isha ta ɗauko ta. Suna fitowa falon gidan, Lubna na fitowa daga nata bedroom ɗin. Cikin kwarkwasa za ta nufi faɗin Shahid ɗin saboda ta ga a wanne hali yake ciki, sai dai ganin Isha tallabe da Jannat, ga Hafiz da Imran sun ɗauko Shahid ya saka ta sandarewa a tsaye kamar mutum butumi. Cikin mugun tashin hankali da mamaki, sai da suka kai bakin ƙofar fita daga falon ne ta buga wani irin razanannen ihu tana faɗan, "Na shiga uku ne Lubna, me ya kawo wannan gidan nan bayan ta je sukul? Ba dai wani abin ya Shaidu ya mata ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jannat, kin cuce ni, kin gama da ni wallahi Allah. In dai kin rusa min wannan, nima sai na rusa rayuwarki." Ta Hafiz ya tsaya yana shirin juyowa, Harun ya ce, "Please mu je bro," domin shi ma ya ji abin da take faɗa, sai dai bai wani gane inda zancen ta ya dosa ba. Mota suka saka shi, kana su ma suka shiga. Hafiz ya ja suka bar gidan. Gudu yake yi sosai, Allah ne kawai ya kai su asibitin lafiya. Suna isa aka shiga da su emergency room. Cikin sauri aka shiga da su taimakon gaggawa. Sosai doctors ɗin suka dukufa a kansu kusan awa ɗaya, kana suka fito bayan sun samu nasarar dawowa da numfashin Shahid. Ita ko Janna, cikin iyawar Ubangiji da buwayarsa, Shahid bai ji mata ciwo ba, sai dai zafin fitar budurci kawai da kuma zamanta ƙaramar yarinya. Hasali ko jini babu irin sosai ɗin nan, domin ba dole ba ne sai budurwa ta yi jini, wata ke yin shi, wata kuwa ko kaɗan ma ba a gani, kuma a hakan cikakkiyar budurwa ce ba fanko ba. Jannat ta kasance mace ce mai roba pussy ce, komai girman namiji za ta ɗauka zai iya shigar ta dukkan shi, kuma da ya fito za ta koma yadda take ta ɗinke kamar ba a taɓa shigar ta ba. Wannan jikin nata shine ya cece ta daga raunata a hannun Shahid. Doctors ɗin na fitowa su Hafiz suka taso suna tambayar lafiya jikin nasu, Shahid ya farfaɗo ko yaya? Murmushi doctors ɗin yayi, kana ya ce, "Ku zo mu je ofis." Daga hakan yayi gaba abin shi. Dukkansu suka mara mishi baya, har da Isha da ke jiran ta an ce Jannat ta nakasa ko Shahid ya rasu. Sai dai doctors ɗin ya zauna, kana ya ce, "Ita dai yarinyar da sauƙi alhamdulillah. Ina ga tsorata ne ta yi, shine abin da ya sumar da ita da kuma zafin fitar budurci. Yanzu babu wata matsala a tare da ita insha Allah. Da zaran ta farka daga alluran baccin da muka mata, komai zai zo normal insha Allah." Ajiyar zuciya suka shiga saukewa a tare suna hamdala a gun Ubangiji da mamakin wannan al'amari. Sai kuma ta Hafiz ya ce, "Doctors, brother na fa, me yake damun shi wanda ya kawo mishi wannan abun haka lokaci ɗaya da kusan tarkace sai wannan doguwar suma?" Ya tambaya idon shi na cika da ƙwalla. Ajiyar zuciya dakta ya sauke, kana ya ce, "Maganar gaskiya, akwai abin da ya ci ko ya sha a cikin abin da ya ci last yau, domin kuwa mun gano sinadarin wani mugun ƙwaro wato ayu da kuma wasu abubuwa masu bala'in ƙarfi wurin hargitsa jinin namiji da tada mai matsananciyar sha'awa wanda suka saka yi wa jinin shi ƙarfi. Kuma ina ga ya jima cikin wannan yanayin bai samu maganin matsalar shi ba. Ina ga hakan yasa ya farwa wannan yarinyar, wadda ba dan da ya aikata hakan ba shine zai iya rasa tashi rayuwar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gani gare ka. Shi kuwa babana me ya kai shi aikata hakan in ba tsautsayi ba? Shi yasa tun farko na cewa Alhaji ban yadda da tarewar su ba, ban ma san dalilin shi na aurawa babana Jannat ba." Haka Aisha ta ƙarashe maganar cikin kuka tana barin ofis ɗin. Su ma fitowa suka yi bayan sun yi wa dakta ɗin godiya. Sai da suka fito ne Hafiz ya kalli Harun ya ce, "Wallahi bro ba zai sha wani abun ba wai don tada sha'awa ko ƙarfi, domin duka Allah ya wadata familin mu da su. Akwai dai wani abun a ƙasa." Cikin mamaki Harun ya ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan."
Hakan dai suka zauna nan hospital kusan awa 4 su Shahid ba su farka ba. Har su Daddy, Abba, Abi, Daddy ƙarami duk suka zo suna mamakin wannan wanne irin ciwo ne ya kawo Shahid da kuma Jannat asibiti a lokaci ɗaya. Dukkansu suna ɗakin ana ta jimamin abin kafin Shahid ya farka a firgice kamar wanda ya ji tsoro. Cikin ɗaga murya ya ce, "Na sake ki Lubna, na sake ki saki uku, na sake ki, na sake ki wallahi," ya faɗa a mugun ƙarfi yana wani irin fizge-fizge. Salati duk suka ɗauka tare da kamo kanshi a hankali. Hankali a tashi, amma ina, sai fizge-fizge yake yi kamar shafar aljanu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahid babana, lafiya kuwa?" Hakan suka haɗa baki wurin faɗa tsakanin Abba da Abi, Daddy ƙarami suna rige-rigen tallabo shi, amma ina san baya jin su. Wani irin gunji yake yi, idon shi na kafewa. Gabaki ɗaya hankalin su yayi masifar tayi. Kusan minti 4 yana hakan kafin ya shiga sauke numfashi da ƙarfi da ƙarfi kuma a jere. Doctors ne da Safis suka ƙarasa shigowa ɗakin, hankali a mugun tashe, su ma suna biye da shi a baya. Ya nufi bed ɗin da Shahid ɗin ke kai. Cikin sauri su Abba suka janye baya kaɗan suna kallon ikon Allah, amma Abi, Daddy ƙarami bai janye ba domin hannun Shahid ɗin na cikin nashi kuma ya riƙe gam. Hakan dakta ya shiga duba shi yana son gano abin da ya haddasa mishi wannan matsalar lokaci ɗaya, amma ya kasa ganewa, ya haɗa uban gumi. Jannat da ke kan nata bed ɗin ta fara mafarkin uncle ɗin nata cikin wani irin mawuyacin halin rayuwa ko mutuwa. A wani irin mugun razana ta farka tana faɗa, "Uncle Shahid na," cikin ɗan ɗaga murya, amma bata fita sosai saboda dashewar da ta yi lokacin da ta sha kukanta. Dukan su waigowa suka yi suna kallon ta, amma banda daktan da ya dukufa akan Shahid. Isha kuwa tana kuka ta yo kanta ita ma, ita da Hafiz suna tambayar jikinta, amma ina, hankalinta na gunda take iya hango kyakkyawar fuskar shi da kuma yanayin da yake numfashi. Ai bata bari su Ishi suka ƙaraso gunta ba, ta daka wani irin tsalle sai ga ta a gaban gadon shi, ko zafin raunin da ke jikinta bata ji ba. Dukansu da kallon mamaki suka bi ta baki buɗe, ita ko bata ma san suna yi ba, kawai Uncle Shahid ɗinta take so ta gani a kusa da ita. Tsayawa ta a tsakanin Abbi, Daddy ƙarami da dakto ɗin, ta zo daidai fuskar shi tare da saka duka hannayenta biyu ta tallabo fuskar shi. Cikin tashin hankalin ganin shi yadda ya koma, da muryar kuka ta ce, "Me ya same ka, Uncle Shahid na? Me ya same ka?" Ta faɗa a gigice tana faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi tana sakin kuka da ƙananan murya. Ta Shahid ya daina wannan fitar numfashin kamar an yi ruwa an ɗauke. Cikin wani irin yanayi yake sauraron sassanyar muryarta, a hakan kuma tana sakar masa da wata sassanyar nutsuwa a cikin ranshi. Hannun shi na karkarwa ya ɗago ta tare da sauke shi akan da ƙyar ya samu ya buɗe bakin shi da ke mishi nauyi ya ce, "My Jannat," ya faɗa a hankali yana shafa bayanta. Dukkanin su iyayen nasu baki suka saki suna kallon su, har doctors ɗin, cikin mamakin wannan abun. Shi kuwa Shahid kyakkyawan idanuwan shi ya limshe yana sauraron yadda kukanta ke ratsa cikin kunnuwan shi kafin ya iya tuna abin da ya faru tsakanin su da yadda take kuka cikin azaba tana neman ɗauki akan azabar da yake gana mata. Wani irin faɗuwa gaban shi ya kafin ya miƙe da ƙarfin gaske yana faɗar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai Jannat, na shiga uku. Jannat, da gaske ne na aikata miki abin da zuciyata ke gaya min yanzu, ko dai mafarki nake? Jannat, ki tashi ki gaya min please," ya faɗa yana ƙoƙarin ɗago ta cikin tashin hankalin da ya jirar mishi lokaci ɗaya. Ido cikin ido suke kallon juna, fuskar Jannat jaga-jaga da hawaye ta ce, "Uncle Shanna, baka da lafiya shine baka gaya min ba," ta faɗa a shagwaɓe. Idon shi ya rintse da ƙarfi yana jin zuciyar shi na zafi. A hankali ya buɗe baki ya ce, "My Jannat, ki yafe min abin da na aikata a gare ki please. Wallahi Allah ban san abin zai kai ga hakan ba, ban ma san ya aka yi na yi miki hakan ba. My Jannat, me yasa baki gudu ba? Me yasa zaki zauna na cutar da ke? Why, my Jannat, please, why?" Ɗif yayi yana zara duka idanuwan shi kafin ya maida su ya limshe sakamakon jin saukar lallausan lips ɗinta da ya ji a nashi. Ta haɗe bakin su wuri ɗaya domin ba ta son wannan ƙorafin da yake yi, kuma bata san ta yaya za ta saka ya shiru ba in ba ta wannan hanyar ba. Wani irin juyawa Daddy, Abba, Abi ƙarami suka yi a tare suka bar ɗakin suna rige-rigen fita. Haka ma Aisha ficewa ta yi tana kuka ƙasa-ƙasa domin ita har ga Allah yanzu lamarin su tsoro yake bata. Hafiz kam haɗa hannayen shi ya kawai yana kallon ikon Allah, yayin da Harun da doctors suka nufi wani corridor da ke gefen ɗakin. Shi kam Shahid yana lumshe idon shi Ya koma ya kwanta tare da janyo ta jikinsa sosai. Ya kasance yana kwance rigingine, ita ko tana akan shi, suna kissing ɗin juna kamar ba marasa lafiya ba. Allah Hafiz ya share yana mamakin wannan zazzafar soyayya da ke tsakanin wayannan bayan Allah, duba da azabar da ya gana mata, amma yanzu ko tuna hakan ba ta yi, ta dawo gare shi. Gefen zuciyar shi ɗauko yana mamakin kalaman Lubna a lokacin da za su fito da Shahid. Yana son ɗora su a mizani ya gano me take nufi, ko dai tana da hannu a cikin wannan al'amarin ne ba su sani ba. Ya tambayi kanshi, kuma cikin sauri ya janye wannan zancen a zuciyar shi gudun zato ba na alkhairi ba. Daga ɗaya ɓangaren kuwa sai ya fara tunanin sakin da Shaidu ya yi wa Lubna da mamakin faruwar hakan kuma a gaban iyayensu. Duk da yana da tabbacin Shaidu bai san suna wurin ba, amma ta yi abu kamar wanda baya hayyacin shi. Ajiyar zuciya ya sauke cikin son kawar da zancen a ran shi, yace, "Allah ya kyauta."